Ka gama? Na zuwa to. Mu je kawai, kakka damu. Mu je kawai, kakka damu. Alhamdulillahi alladhi rafa'a bil ilmi aqdara wa ja'ala as-sunnata hisnan mani'an wa qama bil hujjati mizan al-haqqi fala yamilu ma'a al-hawa wa la yattaribu ma'a ad-dajij. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأذال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أنقوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 18 ga watan Zulƙada a lissafin kwamitin mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa, wanda ya daidai da 1447 ga watan Zulƙada, watan 11 cikin watannin Musulunci, 6 ga watan 5 shekara 2026, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa na shehun malami Alqadi Iyad, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kansa ya kuma yi masa rahama. Wanda suke biye da mu, wannan shine majalisi na 79. A darasin da ya kamata mun shiga albabin rabi'u, babi na huɗu, fi ma adharahu Allah ta'ala ala yadayhi, a cikin ababen da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama minal wato mu'jizati, na ababai na mu'jizoji wanda suka fi ƙarfin ɗan adam, suka gajiyar da shi sai dai ya miƙa musu wuya. Wa sharrafahu bihi, da kuma abin da Allah ya ɗaga darajar annaba da shi min al-khasa'isi, na keɓantattun darajoji, wal karamati, da kuma karamomi. To mun kawo magana ɗaya inda za mu tashi, inda malam ya ce wa rawa Muslimin wa ghairuhu, Muslim ya ruwaito da waninsa. Lamma anna Dimaman, wato Dimaman shine wato huwa bin Tha'labat al-Azdi, Azdi Shanu'a, kana sadiqan lin nabi sallallahu alaihi wa sallama qabla an-nubuwa. Wannan mutumin abokin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne kafin annabta. Da haka ya zamanto aslama awwal islam, ya musulunta a farkon musulunci. Wa kana yatatayyabu, wato wayurqi ko wayarqa wa yatlubu ilma, yana ainihin wato yin likitanci, yana yin addu'a irin nasu, yana neman ilimi. Wannan tun a wancan lokacin kenan. A lamma wafada alaihi, lokacin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala lahu annabi, sai manzon Allah ya ce masa: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. To yadda asalin abin yake nan da Alqadi ya kawo cewa innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala lahu, sai ce wa manzon Allah: a'id alayya kalimatuka haula'i, ka maimaita wa'annan kalmomin da ka faɗa. Sai ya ce: falaqad balaga qamusul bahari. Qamusul bahari abin da yake nufi a taƙaice shine maganarka ta kai makura ta duk inda magana ke kai makura, kamar yadda teku take da zurfi. Sai ya ce: hati yadda ka ubayu, aka miƙo hannunka in maka ainihin wato mubaya'a. Da haka wannan maganar da ya kawo anan, asalin yadda take a cikin Sahihu Muslim, Abdullahi dan Abbas cewa yayi a anna Dimaman qadima Makka, ya zo garin Makka ne. Wa kana min azdi Shanu'a, Ya kasance yana daga cikin Azdi Shanu'a. Wa kana yirqi min hadhihi ri, yana daga cikin waɗanda in mutane ba su da lafiya yake musu ruƙa, ya karanta wasu abubuwa tun a jahiliya. Da ya shigo garin Makka, fa sami as-sufaha min ahli Makka yaquluna, sai da wawaye cikin garin Makka suna cewa inna Muhammadan majnun. Sai ji suna ba da labarin cewa manzon Allah fa mahaukaci ne. Fa qala, sai ce, law anni ra'aytu hadha ar-rajula, wannan mutumin da kuke yadawa kuna cewa mahaukaci ne, da zan gan shi, la'alla Allah yashfihi ala yadayya, ba mamaki Allah ya warkar da shi ta hannuna. Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce, falaki yahu, sai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ce, ya Muhammad, inni arqi min hadhihi ri, ni ina yin ruqa daga wannan cutar. Wa inna Allah yashfi ala yadi man sha'a, kuma Allah yana warkar da wanda ya ga dama ta hannuna. Fa hallaka, shin ko kana buƙatar kai ma in maka ruƙa din, in karanta wasu abubuwa, tunda ana yada cewa kai mahaukaci ne, ko Allah zai kawo maka sauƙi? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to lokacin ne sai manzon Allah ko bai ce mai komai ba, sai ya karanto khutbatul hajja: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, har ya zo ƙarshe. To lokacin da ya zo ƙarshe khutbatul hada, ya ce amma ba'adu. Faqala, sai shi limam yake cewa, a id alayya kalimatuka haula'i, dalla wa'annan kalmomin da ka faɗa sake maimaitawa inji. Fa a'adahunna alaihi Rasulullahi, sai manzon Allah ya sake karanta mai khutbatul hajja salasa marratin, hasu uku. Qala, sai ya ce, Abdullahi dan Abbas ya ce, falaqad sami'tu qawlal kahana, shi limamu yake cewa na ji maganan bokaye, wa qaulis sahara, na ji maganan yan sihiri, wa qaulis shu'ara, na ji maganan masu mawaka, fama sami'tu misla kalimatika haula'i. Yace na rantsi da Allah, tunda nake a duniya ban taba jin kalmomi irin naka ba. Abinda ake faɗa ana yaɗa cewa kai mahaukaci ne, zancen da kake yi fa bai da alaka da hauka. To lokacin ne sai ce, wala qad balagana namusal bahari, wannan magana taka yadda teku take da zurfi, to haka magana ka take da zurfi wajen kaiwa makura da bugun mutum idan ka yi ta. To lokacin ne sai ce, kala, sai ce, fa qala hati yadaka ubayuka alal islam, miƙo hannunka in maka mubaya'a akan musulunci. Abdullah dan Abu zai ce, fa baya a sai wa manzon Allah mubaya'a. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin ne sai manzon Allah ya ce, wa ala qaumika wa ala qaumi. Qala fa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi sariyatan famarru bi qaumihi, sai ya ce akan mutanenka mutanen, sai annabi ya aika wata karamar runduna sai ta wuce. Fa qala, sai ya ce sahibu siriyati lil jayshi, hal asbahtum min ha'ula'i shay'an? Fa qala rajulun min alqaumi asabtum minhum mibhara, har zuwa ƙarshen abin da yadda suka yi da annabi. Wannan shine hadisar da ta faru tsakanin Dimam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Jami'u bin Shaddad, yake cewa kana rajulun minna yuqalu lahu Tariq, wani mutum a cikin mu ana ce masa Tariqu. Fa akbar annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil Madina, sai ya ba da labarin cewa ya ga annabi a Madina. Fa qala, sai ce, hal ma'akum shay'un tabi'unahu, shin ko akwai wani abu tare da ku wanda za ku siyar da shi? Walna, sai muka ce, hadal ba'ir, wannan raƙuman. Qala, sai ya ce, bi kam, nawa? Walna, sai muka ce, bi kaza wa kaza wasqan min tamrin, da kaza da kaza wasu na dabino. Fa aka da bi khitamihi, sai ya kama wato ragamar wannan raƙumin, wasara ila almadinati, sai ya tafi zuwa Madina. Fa qulna, sai muka ce, bi ina min rajulin la nadari, ai mun siyar da raƙumin mu ga wani mutum wanda ba mu sani ba, man huwa, ya shi, wa ma'ana za'inatun, ya ce tare da mu akwai ainihin wato wata tsohuwa. Fa qalat, sai take cewa, ana daminatul li saman al-ba'iri, sai ta ce ni na amince muku wannan mutumin da kuka sayo da raƙumi kuke cewa ba ku san kowaye ba, na amince dan biya kuɗin raƙumin. Ta ce ra'aitu wajha rajulin, Saboda na ga fuskan mutumin nan misal al-qamar lailatul badri, yadda ka san wato wata ɗan daren 12, 14 ko 15, la yakhisu ba bikum, baya yaudara. Fa asbahana, sai muka waye gari, fa ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, bi tamrin, da dabino. Fa qala, sai yake ainihin wato, fa qala, sai yake cewa, ana rasulu rasulullahi, ni dan saƙon manzon Allah ne zuwa gare ku. Ya amurukum, yana ba ku umarni, an ta'akulu min hadha tamri, ku ci daga wannan dabinon, wa taktalu, sannan ku an auna, hatta tastawfu, har sai kun cika abin da aka yi na ƙa'ida. Fa fa'alna, ya ce haka muka ainihin wato aikata. Kaga wannan yana nuna maka tana faɗar sifar annabi da kuma yadda annabi yake da cika alƙawari. Wa fi khabari Julanda maliku Oman, lamma balagahu, yayin da labari ya zo masa cewa anna rasulullahi yad'uhu ila al-islam, manzon Allah yana kiran shi zuwa ga musulunci. Qala Julanda, wallahi laqad dallani, ya ce na rantse da Allah, haƙiƙa yayi nuni gare ni, ala anna hadha an-nabi al-ummi, akan cewa wannan annabin wanda bai taɓa durƙusawa gaban wani ɗan adam ya koyi karatu ko rubutu ba, annahu la ya'muru illa bi khairin, bai yin umarni da kowane irin abu sai da alkhairi, illa kana awwala akhidin bihi, face shi zai fara yi ya ce ai abu. Ma'ana, daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan manzon Allah ya ce ayi abu, to shi ke fara yi. Wala yanha an shay'in, ba zai hana ya ce a bar wani abu ba, illa kana awwala tarikin lahu, face shi yake fara barin abin, dama ba yi yake ba. Ma'ana, kana iya ɗaukan fassaran illa tarikin lahu, face dama shi annabi ya riga inkarin abin yake, bai yadda da shi ba. Domin taraka yana zuwa da ma'anan ankartu, ba na bari ba, saboda ɗaya daga cikin ma'anarsa da zai iya bayarwa mara kyau, in ka ce wane ya bar abu, to yi ba mamaki da shi ake, sai ya gano abin ba daidai ba ne, shi ma sai ya bari. Yana daga cikin abin da muka sha faɗa, masu fassara cewa Annabi Yusuf da ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun, cewa ni na bar tafarkin mutanen da ba su imani da Allah ba. Muka ce to zai iya ba da wata muguwar ma'ana. Da haka inni taraktu da ma'anan ankartu, na yi inkari, na yi musu. Ba ya bari ba da ma'anan ya ba da ma'anan watakila da da shi ake yi, ya gano ba daidai ba ne sai ya bari. A'a, yayi inkari. To haka nan wala yanha an shay'in illa kana awwala tarikin lahu. Manzon Allah ba zai ce abu face barko dama in abin mara kyau ne, shine farkon wanda zai fara musun cewa wannan abun ba daidai ba ne. Wa annahu yaglibu, manzon Allah yakan ci nasara, wala yabtu, baya girman kai. Wa yughlabu, idan kuma jarrabawa ta zo aka samu nasara, fala yadjaru, manzon Allah bai ihu da raki. Wa yafi, an fahimta ai, tunda dama haka Allah ya faɗi cewa tilkal ayyamu nudawiluha, haka kwanakin duniya muke juya su tsakanin mutane, kamar yadda ya faru a Uhudu. Yawman laka wa yawman alayka, yau kana iya nasara, gobe ayi nasara a kanka. To in manzon Allah yayi nasara, to baya girman kai. Shi yasa kaga Allah ya ba su darasi a Hunaini. Wa yawma Hunainin idza a'jabatkum kasratkum, ku tuna ranar Hunaini lokacin da yawan ku ya ba ku mamaki da ƙarfin makamin da kuke ganin kuna da shi, sai kuna ganin ko dan ƙarfin makamin sai kun samu nasara. Allah ya ce falam tuguna ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbiri. Alfahari kawai suka yi da yawa a ranar, amma ranar da Allah ya tashi kawo jarraba, har waɗanda ba su saba gudu a gurin yaƙi ba sai da suka yi, aka samu wannan jarrabawa. To shine malam yake wannan maganan cewa manzon Allah ya galibu fala yabtu, tunda dama Allah ya ce musu wala takunu kal ladina kharaju min diyarihim ri'a'an ko bataran wa ri'a'an, kar ku kasance kaman waɗanda suka fito daga gidaje suna ainihin wato nuna takama da nuna isa. Allah ya ce kasi haka. Wa yafi bil ahadi, sannan manzon Allah yakan cika alƙawari.
Wa yunjizul maw'uda, sannan yana zartar da duk wani abu da aka sanya alƙawari. Wa ashhadu annahu nabiyyun, kuma na shaida cewa shi annabi ne. Wa qala nibdawahi fi qawlihi ta'ala, ya ce yakadu zaituha, misalin da Allah ya bayar cewa man wannan fitilar yudi'u, yana haskawa, law lam tasahu narun, koda wuta bata shafe shi ba. Sai ya ce hada masalun, wannan misali ne da rabahu Allah ta'ala, Allah ya buga shi, li nabihi sallallahu alaihi wasallama, ga annabinsa. Ya ƙulu, ya ce yakadu mandaruhu, kallon annabi yakan yi kusa, ya dullu ala nubuwatihi, ya nuna maka cewa da kaga annabi ka fuskanci cewa wannan annabin Allah ne. Wa in lam yatlu qur'anan, ko da manzon Allah bai karanta qur'ani ba. An fahimta ai? Da haka yakadu zaituhu yudi'u lin-nasi walau, da kallon manzon Allah ko da bai buɗe baki ya tilawa qur'ani ba, kana iya ganin alamar annabta tattare da shi. Kama qala ibn Rawaha, kamar yadda Abdullahi dan Rawaha yake faɗa: law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzuruhu yunbika bil khabari. Cewa law lam takun fihi, ya ce ka kaddara, law lam takun ayatun mubayyinatun, da za a ce ayoyi bayyanannu ba su kasance ba, fihi, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lakana manzaruhu, da kallon manzon Allah kaɗai, yumbika, zai baka labari, bil khabari, da labarin cewa ka fahimci cewa wannan fa annabin Allah ne, tun kafin ya karanta ainihin wato ayoyin Qur'ani. Ballantana ma Allah ya ta faɗa a Qur'ani cewa mun saukan maka da ayoyi bayyanannu. To ko da ba wannan ayoyin, kamar yadda shi manzon Allah ya faɗa da kanshi, ya ce kul inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina da hujja da ke nuna Allah shi ya aiko ni. Amma wa kadzabtum bi, kuka ƙaryata hujjar tawa. Shi yasa ya ce musu ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke cewa sai an kawo sannan za ku yadda ni annabin Allah ne, ai ba a guri na yake ba. Sai ya ce musu inil hukmu illa lillahi yaqussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Yace musu qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi ay la qudiya al-amru bayni wa bainakum wallahu a'lamu bil. Kuma mun karanto asarin Abdullahi bin Salam a baya, ya ce lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina, ya shiga cincirin dan jama'a cikin kallo ga annabi ya zo Madina. Kun ga ai ya ce lokacin da fuskar annabi ta bayyana gare ni, ya ce ina ganin fuskarsa, daga fuskar na gane wannan mutumin ba makaryaci ba ne. To in zai gan shi ya gane cewa ba makaryaci ba ne, ai daga ciki tunda an ce ga annabin Allah ya zo ba tare da bayani ba ko wani dalili, kenan tunda an ce annabin Allah ne, ya yarda tunda ba makaryaci ba ne, to ba zai zo kuma yayi da'awar annabta kuma akan ƙarya ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa kaga can Allah subhanahu wata'ala sai ya ce kul, ka ce musu, ayyu shay'in akbaru shahada. Dan Allah, wani abu ne a duniya in ya ba da shaida an je ƙarshe?
Allah subhanahu.
In sun yi shiru ba su da amsa, sai Allah ya ce wa annabi ka ce ga amsa, qulillahu, Allah ne. In Allah ya ba da shaida kan abu, to an gama. Sai ya ce shahidun baini wa bainakum, shi ke shaida tsakanina da ku, ni shi ya aiko ni, kuka ce ƙarya ne. To shi da ya shaida cewa shi ya aiko ni, da ku da kuka ce ƙarya ne, waye da gaskiya? Shi yasa ya ce wa uhiya ilayya hadal qur'an, an mun wahayin wannan qur'anin ne, li unzirakum bihi, dan in gargade ku da shi, wa man balaga, da wanda qur'anin zai kai masa. Sai ya ce a innakum, ku ɗin nan, la tashhaduna anna ma allahi alihatan ukhra, kuna ba da shaida cewa tare da Allah akwai wanda za a haɗa kuma da Allah abota mai. Sai Allah ya sake cewa annabi kul, ka ce masa, to la ashhadu, ni kan ba zan ba da wannan shaidar da ku kuke bayarwa ba. Sai ya ce kul, ka ce musu, inna ma huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Kaga sai Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba, wa'inda muka ba su littafin nan, ya arifunahu, sun san manzon Allah, kama ya arifuna abna'ahu, kaman yadda suka san ƴaƴansu. Sai yake cewa alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Sai ya ce wa man azlamu, waye mafi zalunci a duniya, mimman iftara ala allahi kadiban, Irin aukar daba bi ayati, wanda ya ƙirƙiri ƙarya yi ma Allah. Kaga idan manzon Allah ba Allah ba ne ya aiko shi, ya zo ya ce musu yana da'awar shi Allah ne ya aiko shi, to wannan ita ce ƙarya mafi girma a duniya. Allah bai aiko ka ba, ka miƙe ka ce ya aiko ka. Ɗaya kenan, aukar daba bi ayatihi. Ko kuma shi Allah ya aiko annabi da aya, ya zo wani kuma ya ce shi annabin ƙarya yake. Shi yasa kaga Allah sai ya rufe, sai ya ce to innahu la yuflihu zalim. Duk wanda yake azzalimi ne, Allah ya turo mutum mafi gaskiya, kai ka kalle shi ka ce ƙarya kake yi. To wannan shine zalunci mafi girma da ɗan adam zai yi a doron ƙasa. Allah ya zaɓi mafi gaskiyar mutane ya turo, wani ya miƙe kalle shi ya ce ƙarya kake. Haka fa ake yi fa. To shine kaga ya ce laulam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana mandaruhu yumbika bil khabari. Wa qad ana, lokaci yayi, an na'khudha fi dhikrin nubuwati, mu riƙi ko mu fara ambatan annabta, wal wahayi, da wahayi, war risala, da kuma wato risala, wa ba'dahu, bayan wannan, fi mu'jizatil qur'ani, sai mu'jizar qur'ani, wa ma fihi, da abin da ke cikin sa, min burhanin wa dalalatin, na hujja, burhan da kuma dalala, abin da hujja take nuna. To kaga wannan fasalin ya gama da shi malam Alqadi Iyad. Da sai ya ce alfaslu al-awwal bainan nubuwati war risala. Fasali na farko inda wa'annan an gama tsakanin annabta da manzanci, risala. Tunda mun ce dama Allah ba zai yi ba ya aiko manzo sai ya haɗa abu huɗu. Na farko, wato al-mursil, shi manzon wa ya aiko shi, ko? To kuma sai mu samu Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗi cewa inna arsalnaka. Kaga mun samu wanda ya aiko shi. Na biyu, sai an samu ar-rasulu, shi dan saƙon. Shi kuma ar-rasulu shi an al-muballighu kalamu mursilihi, wanda zai ɗauki magana wanda ya aiko shi ya isar da ita. Sannan na uku, sai an samu ita ce risala da za a ba ɗan saƙon a ce ga ta, tafi ka je. Sannan zuwa ga wa za a aika shi. Wayannan su ne ababe guda huɗu. To shine malam Alqadi da yake cewa ilam, ka sani, annallaha jalla ismuhu, Allah wanda sunansa ya girmama, qadiru, yana da iko, ala khalqil ma'rifati, akan ya halicci sani, fi qulubi ibadihi, a cikin zukatan bayi, wal ilmi, da kuma sani, bi zatihi, da zatinsa shi Allah din, wa asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi, da sifofinsa, wa jami'i takalifatihi, da dukkan ababen da Allah zai ɗora wa ɗan adam, ibtida'an, tun farko, duna wasitatin, ba tare da mai ba wani a tsakiya. Yanzu ai Allah yana da iko, ba sai ya aiko wani annabi ba, ya cusa wa ɗan adam a fiɗirar sai tashi kawai ya sanar da kai Allah, baka buƙatar sai wani ya zo ya maka bayani. Allah yana da iko haka ko bai? Yana da iko haka. Shine maganar da yake daka law sha'a, da ya ga dama, Allah yana da iko ya haka. Kama hukiya an sunnatihi, kaman yadda aka hikaito daga sunnar Allah din subhanahu wata'ala, tunda ai Allah madaukakin sarki yana da tashi sunna din. An fahimta yi? Kaman yadda Allah madaukakin sarki ya ta faɗa a Qur'ani cewa sunnatullahi alladhi sunnatullahi wa lam tajid li sunnatillahi tabdila wa lan tajid li sunnatillahi tahwila, ko? To wannan sunna ta Allah ce yasa kaga Allah madaukakin sarki kawai ya ga dama ya gudanar da wasu abubuwa bisa ga zaɓinsa kawai, kuma haka ya ga damar yayi. Wa zakara ba'du ahli tafsiri, wasu daga cikin sashen malaman tafsiri sun ambata, fi qaulihi wa ma kana li bashar, bai yiwa ganin mutum, an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi, illa wahayi, sai ta fuskar wahayi. Wahayi ɗaya daga cikin hanyoyi guda sama da wato guda bakwai ne wanda Allah ke zaɓa don yi magana da ɗan adam ta fuskar wahayi. Shi yasa na sha faɗa na ce shi Allah, kai da kake saurare, haƙƙinka ne kawai a ce an mawana wahayi, amma ba haƙƙinka ba ne dole sai Allah ya faɗa maka wata hanya ya bi ma wani wahayi. Ya ce kawai inna auhayna ilaika, Kama auhana ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Kaga an faɗa muka cewa an musu wahayi, amma bi tafsil ba baka da haƙƙin Allah ya faɗa maka cewa dole ta kowanne ga hanyar da ya bi ya musu wahayi. An fahimta yi? To kaga shi yana daga cikin kurakuran da wasu ke yi kenan. Sanda da aka zo ana maganan wahayi, sai su ɗauka cewa Ƙur'ani ne kaɗai wahayi. Shi hikiman turo mala'ika Jibrilu da wahayin Ƙur'ani, saboda ana so Ƙur'ani ya zamanto ta fuskar karɓar shi dole a samu talaki. Shi yasa ga ittifaƙan babu wani mutum da zai iya karatun Ƙur'ani ba tare da talaki ba. Shi yasa Allah ya ce wa annabi: "Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim." Ko kai kana karɓar Ƙur'ani daga wajen Allah subhanahu wata'ala mai hukunci, sannan kuma wanda yake ainihin wato masani, hakimin alim. Tare da mun san cewa da ya ce wa innaka latulaqqal qur'ana, kai kana karɓan Qur'ani daga wajen Allah. Da Allah ne ke zuwa ya karanta wa annabi Qur'ani ya karanta, ko mala'ika Jibril ne? Mala'ika Jibril ne, saboda ka'ida na la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu. Kaga fa idza qara'anahu, a nan ma Allah ya nuna shi yake fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. To kaga wannan mun yadda cewa mala'ika Jibril ke zuwa yana karanta Qur'ani, manzon Allah yana maimaitawa, har yana gaggawan kama Qur'anin, har Allah yake ce masa: "Fata'ala Allahul malikul haq, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, wa qur rabbi zidni ilma." Amma sai kuma Allah ya ce shi yake. Me yasa? Saboda shi mala'ika Jibrilu yana zuwa ne ya karanta Qur'anin da umarnin Allah ɗin. Tunda Allah ne ya aiko shi, sai Allah ya cire Jibrilun, sai ya ce kawai shi yake yi. Ina fata an fahimta. To shi yasa kaga yanzu farkon Qur'ani, alif lam mim da alam nasharaha da alam tara kaifa, inda ba ta hanyar talaki ba, kawai ka rubuta, in ka ce ma mutum ya karanta, yadda ya karanta alam nashara, alam tara kaifa, billahi allazi haka zai karanta alif alam a farkon Qur'ani. Ba haka ba ne? Amma ta hanyar talaki ne zai sa ka gane akwai bambanci tsakanin alif lam mim da kuma alam nasharaha da alam tara kaifa. To shi yasa wannan ta hanyar talaki. Shi yasa na sha faɗa na ce yanzu kun ga akwai littattafan da za a yi rubuce-rubuce har abada, duk wanda ya dogara da wannan, billahi allazi ba abin da zai iya. Yanzu ba akwai littattafan tajwidi da ake ƙoƙarin fassara da Hausa ba? To ka je ka kalli duk fasarorin da aka yi. In sun zo fassara gunna, rasa yadda za su yi su fassara gunna da Hausa suke. Akwai wanda za ka ga littattafan Hausa suna fassara gunna da wai da kunkune, wai gunna ita ce kunkune. Eh, kunkune, eh, wai gunna ita ce kunkune. Eh, ka gani? So dole yanzu to wannan kaga a turo mala'ika Jibrilu, wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin da Allah yake zaɓa ta fuskar wahayi. Shi kuma Ƙur'ani ana so ya zama talaƙi ne, ɗalibi ya karɓa daga bakin malami kamar yadda annabi ya karɓa daga bakin mala'ika Jibrilu. To musamman ƴan ƙalaƙato sai suka ɗauka babu wata hanya da Allah zai wahayi in ba ta wannan hanyar ba, a turo mala'ika Jibrilu. Akwai wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ke ko mala'ika Jibrilun ba a tsakiya. Daga Allah sai annabi. Ina fata an fahimta. Shi yasa kuka ga hadisar matan annabi da ta ce qala man anba'aka hadha, waye ya faɗa maka wannan? Qala, sai ce nabba'ani al-alimul khabir. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa. Saboda lokacin yanzu abin da ya faru tsakanin matan da labarin da ta bayar bayan ya ce kar ta bayar, ta faɗa da waye da waye, babu ba ne wanda yake da alaka da wahayi ta fuskar tilawa. An fahimta yi? To shine sai ya ce waja'izun, ya halatta an yusila ilaihim, ya sadu zuwa gare su jami'a gabaki ɗaya, zalika wannan, bi wasitatin, ta hanyar wasita, tuballighuhum kalamahu, wato tana isar da su zancensa.
Wa takunu tilkal wasita, wannan wasita din, imma fi ghairil bashar, imma min ghairil bashar, ko dai ba daga wajen dan adam ba, kal mala'ika, kaman mala'iku, ma al'anbiya, tare da annabawa, aw min jinsihim, ko jinsin su, kal anbiya, kaman annabawa, ma al'umami, tare da al'ummomi. Wala mani li hada, ba abin da zai hana wannan, min dalilil aqli, ta fuskar dalili na hankali. Wa idza jaza, in ya zamanto ya halatta, hada wannan, walam yastahil, babu abin da ya nuna ba zai yi ba, bai koro ba. Waja'atir rusul, mandanni suka zo, bima dalla, da abin da ya nuni, ala sidqihim, akan me? Akan abin da ya shafi gaskiyar su, min mu'jizatihim, na mu'jizodin su, wajaba tasdiquhum, ya wajaba a gasgata su, fi jami'i ma atau bihi, a cikin duk abin da annabawa suka zo da shi. Li'anna al-mu'jiz, domin abin da zai gajiyar da kai, ma at-tahaddi, tare da ƙalubale, min annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai daga annabi ne wanda ya ainihin wato zo, an fahimta ai. To wannan qa'imun maqama qaulillahi, yana tsayawa ne matsayin zancen Allah cewa sadaqa abdi, bawana yayi gaskiya, fa ati'uhu, to ku masa biyayya, ku masa da'a, wattabi'uhu, ku bi shi. Da haka abin da yake faɗa cewa abin da yake yana gajiyar da kai tare da a ƙalubalance ka, in dai daga annabi ya fito, to yana tsaya a matsayin faɗin Allah ne, kaman Allah ya ce maka bawana ya yi gaskiya, ku bi shi. Abu ne kuke ganin ba zai yiwu ba, sai ku ce in an isa ƙalubale ne ko? To sai kuma a yi abin. Kai da kake ganin yanzu ba an gajiyar da kai ba, to yanzu gaskiya ta bayyana, kaman Allah na faɗa maka ne, bawa na yanzu to yayi gaskiya, to ku yi masa biyayya, sannan ku yi masa da'a, sannan ku bi shi. Wannan shine ma'anar li'anna al-mu'jiz ma'a at-tahaddi min an-nabi qa'imun maqam qaulillahi sadaqa abdi fa ati'uhu wattabi'uhu. Bawa na yayi gaskiya, ku bi shi, ainihin wato ku gasgata shi. Shi yasa kaga Allah subhanahu wata'ala ya ta faɗar a cikin Alƙur'ani akan wasu mutane cewa ba za su tsere ma Allah subhanahu wata'ala ba, kuma za su gajiyar da shi ba. Wa ma antum bi mu'jizina. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba za ku iya gajiyar da ni ba. Da haka ita mu'jiza daga a'ajaza yi ujizu ijazan ne. Idan aka gajiyar da kai, aka nuna abu ya fi ƙarfin ka, ba za ka iya ba. Saboda haka daga nan ne aka samu ijazul Qur'an. Abin da Qur'ani yake zuwa da shi na mu'jiza wanda ya fi ƙarfin ɗan adam, dole ɗan adam ya sallama mai, babu yadda zai ainihin wato yi. To shine sai ya ce wa shahidun, sannan shahidi ne, ala sidqihi, akan gaskiyarsa, fi ma yaquluhu, cikin abin da yake faɗa. Wa hadha kafin, wannan ya isu. Wa tatwil fihi, tsawaitawa a cikin zance, kharijin, zai fita, anil gardi, dangane da buƙata. Faman arada tatabbu'ahu, duk mutumin da yake nufin bibiyarsa, wajadahu, zai same shi, mustafan, cikakke, fi musannafati a immatina, a cikin rubuce-rubucen da shugabanninmu suka yi, rahimahullahu. Da haka sai ce fannubuwatu, idan an ce annabta, fi lugati, a cikin lugar Larabci, min man hamaza, fannubuwatu fi lugati man hamaza ma'khudun min an-naba'i. Idan an ce annabta a lugar wa'anda za su yi amfani da hamza, minan naba'i, daga labari ko? To huwa wa huwa al-khabaru, shine labari. Da haka shi yasa muka ce za mu ga Warshu yana karantawa ya ayyuhan nabi'u, Hafsu ya karanta ya ayyuhan nabiyu, saboda wannan qira'ar daga minan naba'i ne, wannan qira'ar daga minan nubuwati ne. An fahimta ai? To me bambancin annaba'i da annabuwa? To shine malam yake so ya bambanta maka guda biyu. Shi yasa ya ce fannubuwatu fi lugati man hamaza, annabta a lugar wanda zai amfani da hamza, minan naba'i, wa huwa al-khabaru, shine ba da labari ko shine labari. Wa qad la yuhmazu, zak akan kawo shi ba tare da hamza ba, ala hada ta'wili, akan wannan tawilin, tashilan, saboda sauƙaƙewa. Wal ma'ana, ma'ana, anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, atla'ahu, Ya tsinkayar da shi ala gaibihi, akan gaibinsa. Wa a'lamahu, ya sanar da shi, annahu nabiyyun, cewa shi wannan annabi ne. Fa yakunu nabiyyan munabba'an, sai kalmar nabiyan sai ta zamanto munabba'an, wanda ake ba labari. Sai ya ce fa'ilun bi ma'ana maf'ulun, sai ya zamanto ma'auninsa na sarfu fa'il ne, amma ma'anarsa maf'ul ne. Aw yakuna mukhbiran amma ba'athahu Allah ta'ala, ko ya zamanto yana ba da labari akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Sannan wa munabbi'an, sannan yana mai ba da labari bima atla'aha Allah alaihi, da abin da Allah ya tsinkar da shi. Sai ya zamanto fa'ilun bi ma'ana fa'ilin, nan fa'ilun ne a ma'aunin sarfu da ma'anan fa'il. Wa yakunu, zai kasance, inda mallam yahmuz, ga wanda bai yin amfani da hamza, minan nubuwati. Kaga idan amfani da hamza ne, minan naba'i, sai ya zamanto shine labari. Idan ko haka ne, shine wanda Allah ta'ala ke tsinkayar da shi wani abu na gaibansa, sannan ya sanar da shi cewa shi annabi ne. Sai ya zamanto mukhbir, mai ba da labari akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsinkayar da shi. Wanda ko ba su amfani da hamza ba, minan nubuwati, sai ce wa huwa martafa min al-ardi, shine abin da ya daga na ƙasa. Ma'anahu anna lahu rutbatan. Ita kalman annubuwa a yare na Larabci, abin da take nufi shine wanda yake da wani irin daraja, wanda yake da irin matsayi sharifa na daraja, wa makanatan nabiha, da matsayin da yake ya kai ƙarshe, inda maulahu, a wajen maulansa, sannan a munifatan, wacce take madaukakiya. Da haka sai ya zamanto ita kalman annubuwa, ma'anarta tun daga yare na Larabci shine wajen da yake ya kai ƙololuwa ta ƙarshe ta fuskar daraja. Da haka tudun ƙasar da shi ya kere, daga nan idan an hau shi za a iya hango ko ina, shine annabuwa. Da haka tun a yare na Larabci, kai ka ce dama in an ce annabi, shine wanda darajarsa ta kece, ta kere ƙololuwar kowa ta fuskar daraja. Da haka sai ya zamanto minan naba'i shine daga labari, al-mukbir al-mukbar, wanda zai ba da labari, wanda ake ba labari daga wajen Allah, shi kuma ya faɗa. Sannan wanda darajarsa ta kai ƙololuwa ko a cikin mutane ne, sama da kowa. Ƙalu, sai suka ce wasfani, sifofi ne guda biyu, fi haƙƙihi, a cikin haƙƙinsa, mu'talifani, waɗanda suka haɗu. Wa ammar rasulu, kaga wannan ta fuskan annabuwa kenan ko? Wa ammar rasulu, amma shi ɗan saƙo, wa huwa al-mursalu, in an ci ar-rasulu shine al-mursal, wanda aka aiko. Walam ya'ti fa'ulun, kalmar fa'ul bata zo ba, bi ma'ana muf'alin fi lugati, da ma'anan muf'al a lugar Larabci, illa nadiran. Akwai abin da suke ce masa nadir, akwai kuma shas. To wannan kuma abin da yasa ban tsaya in ta bayani ba, tunda ba majalisi ba ne kaɗai na ɗaliban karatu, wani kaɗa kana ta bayanin fa'ilun fa'ulun, zai ga duk bata mai lokaci kake. Eh, an gane? To shine mala alqadi ire cewa amma rusulu wa amma rasulu fa huwa al-mursalu wa lam ya'ti fa'ulun bi ma'ana muf'alin fil lughati illa nadiran, sai dan kadan. Wa irsaluhu, aiko shi, amrullahi lahu, shine umarnin Allah gare shi, bil iblagi, ya isar da sako, ila man arsalahu ilaihi, zuwa ga wanda ya aika shi zuwa gare shi. Washtiqaquhu, asalin wannan kalma ta ar-rusulu, min at-tatabu'i, daga bibiya ne. Idan abu ya zamanto wannan yana bibiyar wannan, sai ya ce wa minhu, daga ciki, qauluhum ja'an nasu arsalan, mutane sun zo arsalan, shine idza tabi'a ba'duhum ba'da, idan ya zamanto wannan yana biye da wannan. Faka annahu ulzima, kaman an lizimta takrirat tabligi, maimaita isar da saƙon, wa ulzimatil ummati ittiba'ahu, sannan an lizimtawa al'umma ita kuma ta bi shi. Wannan tun a yare na Larabci, kalman al-irsal abin da take nufi, shi dan saƙon, saƙon da aka turo shi da shi, kaman an lizimta mai wajen isar da saƙon, ya ta maimaita saƙon. Ita kuma al'ummar da aka yi saboda saƙon, Kaman an lizumta mata cewa dole fa ta bi ɗan saƙon da aka aiko. Sai ya ce waqtalafa ulama'u, malamai sun ƙara wa juna ilimi, halin nabi war rasul bi ma'anan aw bi ma'anayaini, shin da annabi da manzo ar-rasul ma'anarsu ɗaya ko ma'anoni ne daban-daban? Faƙila, wasu suka ce huma sawa'un, dukkan su ɗaya ne. Wa asluhu min al-imba'i, in an ce al-imba'i, wa huwa al-i'lamu, shine sanar da abu. Wastadallu bi qawlihi, suka kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma arsalna min qablika min rasul, ai ba mu aiko gabaninka ba wani manzo, wala nabiyin ko annabi. Ina fata an fahimta. Da haka za mu ga aya ta bambanta, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati fa yansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu, har zuwa ƙarshe. Sai ya ce faqad asbata lahum al-irsala ma'an, Allah ya tabbatar da aike tare da su. Qala, sai ya ce wala yakunu an-nabiyyu illa rasula, ba yadda za a yi a ce wannan annabi ne bai zama kuma rasulan ba. War rasul, hakanan ar-rasul ba zai taba zama ba illa nabiyyan, fatewa annabi. Wannan ta fuska ɗaya waɗanda suka ce da ar-rasulu da annabi duka da abu ɗaya ne. Kuma sai suka kafa hujja da wannan ayan, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Wakila, wasu malaman suka ce huma muftariqani, a'a, suna da bambanci, min wajahin, ta wata fuska. Idza qad istama'a fi nubuwati, yayin da idan suka hada a cikin annabta, allati hiya ittila'u 'ala al-ghaibi, wanda shine tsinkayar da mutum akan gaibu, wal i'lam bi khawasin nubuwa, da kuma sanar da shi wasu keɓantattun abubuwa wanda suka shafi annabta, awar rif'a, ko kuma ɗaukaka, li ma'arifati zalika, ga sanin wannan, wa hauzi, da tattaro, darajatiha, darajojinta. Waftaraqa, sun rabu, fi ziyadatir risala, a cikin ƙarin saƙo, lirrasul, ga ɗan saƙo. Wa huwa al'amru, shine umarni, bil inzari, ta hanyar gargaɗi, wal i'lami, da sanarwa, kama kulna, kaman yadda muka ce. Wa hujjatuhum min al-ayati nafsiha, su ma malaman da suka ce akwai bambanci tsakanin ar-rasulu da annabi, waccan ayar da wa'ancan suka kafa hujja suka ce ba bambanci, ita ma su ne hujjar su na cewa akwai bambanci. Shine at-tafriqu, bambancewa, bainal ismaini, tsakanin sunaye guda biyu. Walau kana shay'an wahidan, da abu ɗaya ne, lama hasuna takraruhuma, da bai kyautatu ba a maimaita su, fil kalamil baligi, a zancen da yake yana da fasaha. Qalu, suka ce wal ma'ana, ma'anan shine wa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa aiko wani manzo ba, ila ummatin, zuwa ga wata al'umma, aw nabiyin, ko annabi, walaysa bi mursalin ila ahadin, wanda ba aika shi zuwa ga kowa ba. Sai ya ce wa qad zahaba ba'duhum, wasu daga cikin malamai sun tafi, ila annar rasula, idan an ci ar-rasul shine man ja'a bi shar'in mubtada'in, wanda ya zo da wata shari'a a farko, wa man lam ya'ti bihi, wanda bai zo da wata shari'a ba, nabiyun, to shine annabi, ghairu rasulin, ba manzo ba ne. Wa in umira bil iblaghi, ko da an umarce shi an ci isa sako. Akwai badi sha'i da wanda kuma kuskure ne ko da sai ce shi manzo shi wanda aka yi masa umarni aka isar da sako, annabi wanda aka maka to kaga kuma ko wannan magana ko ta cikin littattafai, an fahimta yi. To in ya zamanto malami ma ya san karatu ya ki faɗa ma kowa, matsala ne. To ya kuma Allah zai turo annabi a ce shi kaɗai aka sanar da abu amma kai ya faɗa ma kowa? Kaga ba zai yiwuwa. To shine sai yake faɗan wal indari, da gargaɗi. Yace was sahihu, abin da yake ingantacce, wallazi alaihi aljama'ul gafir, abin da kunzumin taron malamai suke kansa, anna kullu rasulin nabi, dukkan kowane manzo annabi ne, walaysa kullu nabiyyin rasulan, amma ba kowane annabi ba ne manzo. An gane? Saboda shi yasa kaga da Allah zai faɗi maratibu.
Na darajoji a aljanna da ya ce wa man yuti illaha war rasula, sai ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ya fara sai ce minan nabiyina. Me yasa ba a ce minar rusuli ba? Saboda in an fara aka ce minar rusuli akwai matsala ta yadda duk wanda ya fara daga mataki na annabta to manzanni sun cika, sun shiga. Amma in an fara an ce minar rusuli, to akwai matsala ta yadda wanda suke mataki na annabta ba su shiga ba. An fahimta yi? Saboda haka wa hasilul qawli, kaman yadda malam zai zo ya faɗa, shine zance tabbatacce shine annabi shine wanda zai zo da sabon littafi da sabuwar shari'a. Manzo ya zo da sabuwar littafi da sabuwar shari'a. Shi za ga wani gurin Allah yana haɗawa, ya ce wa dhkur fil kitab Ibrahim, sai ce innahu kana siddiqan nabiyya. Tare da Annabi Ibrahim mun san cewa manzo ne nawa? Na Allah. Amma Allah kuma sai ce innahu kana siddiqan nabiyya. Kaga wa dhkur fil kitabi Musa innahu kana a wancan Annabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. Kaga shi sai hada guda biyu, wa kana rasulan nabiyya. To shine sai yake cewa kaga wa dhahaba ba'duhum ila anna ar-rasula man ja'a bi shar'in mubda'in wa man lam ya'ti bihi nabiyyun ghayra mursalin wa in umara bil iblagi, ko da an umarta an ci ya isar, wal inzar ya gar was sahihu walladhi alaihi jamma'ul ghafiru anna kulla rasulin nabi, dukkan kowane manzo annabi ne, wa laysa kullu nabiyyin rasulan, saboda ba kowane kuma annabi ba ne yake manzo. Kuma in kana so ka gane haka, Allah madaukakin sarki ba ya ce inna anzalna Taurata ba, sai ya ce fiha hudan mai wano, sai ya ce yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Ai Allah ya saukarwa da Annabi Musa at-Taura, eh, kuma kowa ya san Annabi Musa shi ma wa kana rasulan nabiyya, eh. Da ya zo da sabon littafi at-Taura da sabuwar shari'a, akwai waɗanda Allah ya dinga turowa a baya su ɗauki littafin su ci gaba da bayani. Annabawa ne ba manzanni ba ne, don ba a ba su sabon littafi da sabon shari'a ba. Ina fata an fahimta. Yawwa, wannan shine abin da yake hasil tabbatacce, eh, an fahimta yi. To shi yasa sai kaga Allah can ya faɗa ya ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina, ko sai Allah ya aiko mai annaba ko wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. To da suka yi saɓani shine Allah ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina, ko Allah sai ya aiko annabawa, daga nan sai dinga aiko su da littafi da waye da waye. To shine sai yake cewa nan gurin ko anna kullu rasulin nabiyyin wa laysa kullu nabiyyin rasulun, wa awwalur rusuli, farkon manzanni Adam, annabi Adam, wa akhiruhum Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, farkon su ƙarshen su annabi Muhammad. Wa fi hadith Abi Dharr anna al-anbiya'a, annabawa wato 100,000 wa arba'un wa 24,000 nabi, wato annabi 100,000 da dubu nawa da 124,000. Wa zakara anna rusula, ya ambaci cewa manzanni minhum daga cikin su 313, wato manzanni 310. Ina ba ta fahimta. Saboda ka waccan ayar da ta ce ina ba ta gane shine sai yake laisa inda muhalli bata kasance ba a wani masu ta haƙiƙi zatan, wato zatan nabi, zati ga annabi, wala wasfan ko sifa na zatin, wala wasfa zatin ko sifa na zati, khilafan lil karramiyya, sabanin wasu mutane da ake ce musu karramiya, fi tatwilil lahum, wato wajen tsawaitawarsu, wa tahwilil, da kuma ainihin wato abin da ake ce masa shirbici, maganar da yake ka tsawaita ta bata da amfani, laisa alaihi ta'wilun, wanda ba su da wani majingina akan shi. Wa amma alwahyu, amma shi alwahyu fa asluhu al-isra'u, asalin kalman wahayi tana nufin al-isra'u. Falamma kana annabi sallallahu alaihi wa sallama yatalaqqa, yayin da annabi yake karɓan ma ya atihi, abin da yake zo masa, min rabbihi, daga ubangijinsa, Bi ajalin, da gaggawa, summiya wahayin, sai aka kira shi wahayi. Wa summiya anwa'ul ilhamat wahayan, an kira nau'i na ilhamomi wahayi, tashbihan bil wahayi, saboda kamanceceniya da wahayi, ilan nabi, zuwa ga annabi. Wa summiya al khattu, an kira rubutu wahayin wahayi, li sur'ati harakati yadi katibihi, saboda mai rubutu idan yana rubutu hannunsa na gaggawa, sai aka kira rubutu, sai ake ce masa ainihin wato wahayi. Wa wahayul hajibi, akan ce wahayul hajibi, wahayin magyabtai shine ido, saboda saurin da gira take da shi ido wajen budewa da kuma mai dawowa. Wallahzu, da kuma harara, an kira shi sur'atun. Wallahzu, da kuma harara, sur'atu isharatihima, saboda gaggawan nunin da suke da shi. Wa minhu qawluhu ta'ala fa auha ilaihim, sai musu wahayi, ma'ana ishara kenan ku, an sabbihu bukuratan wa ashiya, ce ku yi tasbihi safa da yamma. Ai aw ma wa ramaza, yayi ishara, yayi nuni. Wakila, aka ce kataba. Wa minhu, yayi rubutu. Wa minhu qawluhum alwaha alwaha, ay as-sur'a as-sur'a. Wa qila aslu alwahyi as-sirru wal ikhfa'u, shine sirri da kuma ɓoye abu. Wa minhu summiya al-ilhamu wahayin, daga nan aka kira ilhama aka ce mata wahayi. Wa minhu qawluhu ta'ala wa inna ash-shayatin la yuhuna, shaydanu suna wahayi, ila awliyaihim liyujadilukum, zuwa ga waliyansu don su jayayya da ku. Ayi wasu suna yin waswasi fi sudurihim, a kirazansu, kaga boyayyen abu ne. Wa minhu qawluhu wa auhayna ila ummi Musa, ay ulqiya fi qalbiha, mun jefa a cikin zuciyarta. Wa qad qila zalika, an faɗi wannan fi qawlihi wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah, ay ma yulqihi, abin da Allah ke jefawa, fi qalbihi, a zuciyar ɗan adam, duna wasiɗatan, ba tare da akwai wani a tsakiya ba. Da shi yasa zaka samu fi'ilin auha a Qur'ani, yuhi, masdarinsa asali ya kamata ya zamanto iha'un ne, yayin da fi'ili sulasinsa asali wahayahi ne. Kamar yadda fi'ilin arsala yursulu irsalan, shi kuma daga rasala ne. Amma me yasa zaka ga a Qur'ani babu sulasi mujarrad na rasala, sannan babu sulasi mujarrad na waha yahi? Dukkan Qur'ani ka zagaye shi, duk fi'ilin da yake da alaka da waɗannan sai dai kaga sulasi mazidin ɗin shi, ba sulasi mujarrad ba. Da haka yanzu mun kawo misalin ayar inna auhayna ilaika, mun yi wahayi zuwa gare ka, saboda ga auha yuhi ne. To tunda kalman alwahayu, kaman yadda nan malam ya faɗa, alwaha alwaha, asali as-sur'a, gaggawa. Hakanan shi ma arsala asali daga rasala ne. To yin amfani da sulasi mazidun ɗin shi ya fi kaiwa makura gurin sauri sama da yin amfani da sulasi mujarrad ɗin shi. Wannan yasa kaga saboda balaga Qur'ani da kuma ubangijin balagan nake magana, shi yasa bai ɗauki sulasi mujarrad ɗin yana magana da shi ba, sai dai sulasi mazidun ɗin, auha da kuma arsala, saboda ya fi kaiwa wajen makura wajen ma'ana fiye da sulasi mujarrad ɗin shi. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.